Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A yau mun zo muku da bayani akan ainihin fassarar mafarkin duwatsu. Wa'inda suka yi mafarkin duwatsu, insha Allahu yau za su ji yadda ainihin mafarkin duwatsu yake. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah, al'umma za su so su ji don yadda ainihin fassarar mafarkin duwatsu za ta kasance a yau a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, kamar yadda muke ta bayani a har kullum, a mafarkai muna da su mafarkai, hanyoyin mafarki kala uku ne.
Na'am.
Yawwa, akwai mafarkin da za ka yi shi daga Allah, akwai kuma mafarkin da yake daga sharrin shaiɗan ne ko kuma sharrin wasu masu sihire-sihire da za a turo wani abu mara kyau haka ka gan shi. Sannan kuma akwai mafarkin da yake wannan kamar za a ce kai ka ƙirƙirar ma kanka, ko a ce saboda wani abu ne da ya faru sa kai wannan mafarki.
Na'am.
Kamar ka kwanta da tunanin wani abu ko ka ga wani abu na farin ciki, ka kwanta da tunaninsa, kaga za ka iya mafarkinsa, ko soyayya da dai sauransu. A gurguje dai, wanda ya yi mafarkin duwatsu yana nuni da abubuwa ne daban-daban shi mafarkin dutse. Ya danganta da wani kalan dutse ne. Amma dai mafarkin duwatsu yana nuni ga ɗaukaka da kuma samun wasu matsayi da shi mai mafarkin zai samu a rayuwarsa ko kuma 'ya'yansa su samu wannan matsayi da yardan Allah. Inda wani za ka ga ya nemi abu ko kuma za ka zata shi ne zai mulki abu, sai ka ga kuma 'ya'yansa ne suka gaji wannan abu.
Na'am.
Sai ka ga dai wannan alheri da zai samu da kuma jin daɗi ya samu ta silan 'ya'yansa.
Na'am.
Duk ana samun abun nan. Sannan kuma duk wanda ya mafarki ya ga wato ya ga hawan, wato ya ga yana hawan duwatsu, to lallai shi ma zai samu ɗaukaka. Eh, duk wanda ya ga yana hawa duwatsu ɗaukaka ce. Sannan kuma idan duwatsun manya ne, to lallai mutum zai hulɗa da manyan mutane. Idan manyan duwatsu ne, irin mutane wanda suke masu karamci.
Na'am.
Eh, sannan kuma sai ya kasance mai ƙasƙantar da kai, wato mai kai ya dinga ɗaga kansa.
Na'am.
Yana girman kai. Wani daga ya ga dama ta samu sai mai da kansa daidai yake da ubangidan.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, sai ka ga kuma mutum ya fara girman kai. Ko ka ga an janyo ka gida a matsayinka na ba komai ba, an janyo ka family, a ɗan ja ka a jiki, kai ma ka ɗan shigo gari.
Na'am.
Sai ka ga mutum kuma ya fara nuna halinsa.
Ya zaɓa Gaskiya kam.
Ka ga wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
To in mutum ya haƙuri zai cimma riba.
Na'am.
Insha Allah. Idan kuma duwatsun ƙananu ne, irin wanda ake jifa da su.
Na'am.
To lallai insha Allah ana jiya wa mutum, wato ana jifan mutum da wasu zantuka na sharri.
Inna lillahi.
Eh, irin ana ɓata masa suna da ƙarairaki.
Eh.
Idan kuma mutum ya ga ya tsaya akan duwatsu, shi ma zai samu ɗaukaka.
Na'am.
Eh, dalilin wani babban mutum.
Na'am.
Eh, akwai wani babban mutum da zai samu ɗaukaka ta wajensa.
Na'am.
Kuma insha Allahu zai kasance da shi da wannan babban mutum halinsu zai zo iri ɗaya.
Na'am.
Eh, sai ka ji an samu kyakkyawan fahimta tsakanin mutum da ubangidansa.
Na'am.
Sai ka ga duk wani abu na shawari sai ka ji ana cewa kamar wane ya masa asiri.
Na'am.
Duk abin da zai yi sai ya yi da shi.
Eh.
To irin wannan ne.
Allah sarki.
Eh, sannan kuma idan mutum ya ga duwatsu sun rushe, to lallai wani babban mutum zai rasu.
Na'am.
Za a samu mutuwan wani babban mutum.
Subhanallah.
Yawwa, idan kuma ka ga kana tafiya akan duwatsu, wanda irin dutse mare tudu, kamar kamfa haka.
Eh, kamar Na'am. Eh.
To shi ma yana nuna cewa mutum zai samu cikar burinsa a duniya.
Na'am.
Amma sai ya wahala.
Na'am.
Eh.
Allah sarki.
Eh, mutum sai ya yi wahala.
Na'am.
Eh, kamar irin misali wanda aka haifa da hantsi ne.
Na'am.
Aka haifa da ɓullowar rana.
Eh.
Shi ne hantsi ko?
Shine hantsi.
Eh.
Na'am.
Eh, a'a, na ɓullowar rana daban. Shi ɓullowar rana bai ta fito duka ba.
Hantsi kuma ya fito ya haska gidan kowa.
Hantsi ya Za a iya cewa ya ɗan fara ɗumi haka.
Yawwa, ya haska gidan kowa.
Ƙwarai kuwa.
To kaga shi ma wanda aka haifa da wannan lokacin shi ma yana fuskantar ɗan imtihani a farkon rayuwa, yakan fuskanci jarabawowi daban-daban, amma zai dawo ya ɗaukaka.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Da kaga lokutan haihuwa akwai wanda za ka ga an haife shi da asubahi, tarihin rayuwarsa daban, na fitowar rana, na hantsi, na tsakan rana, na yamma, na dare, na cikin dare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duka mun yi bidiyo a kansu. Kowanne an haife shi ga irin inda rayuwarsa ke kasancewa.
Na'am.
Wasu ma da yawa za mu ce ga irin sunan da ya kamata a sa musu don samun buɗe da ɗaukaka.
Na'am.
Ya haka nan wanda ya ga ya hau ƙololuwar dutse mai tudu, to shi ma zai samu ɗaukaka da yardar Allah.
Na'am.
A haka nan akwai mafarkai da suke nuna ɗaukaka a rayuwar ɗan adam banda na dutse ɗin kamar haka.
Na'am.
Akwai mafarkin hawa kan kujera ko hawa kan gado ko kuma mutum ya ga wato ƙafafuwansa sun rabu da ƙasa.
Na'am. Ikon Allah. Na'am.
Shi baya sama, shi baya ƙasa.
Ikon Allah.
Matuƙar mutum bai faɗo ba bayan ya ga wannan yanayin, to insha Allah zai samu matsayi wanda zai kasance matsayi na duniya da kuma lahira.
Na'am.
Lallai idan kuma mutum ya ga ya cicciɓi wani dutse ƙato, to yana nuna cewa akwai abin da yake buƙatar samu a rayuwarsa, wanda abun abu ne wanda yake mutum ne kawai je ya samu ƙaton dutse da ya ɗaga.
Na'am.
Kaga ya ba kansa Yawwa, ya fi ƙarfinsa.
Kuma ya fi ƙarfinsa. Wannan Shine hangen dala.
To irin wannan ne. Yawwa, to inda nasara to a samu mataimaka su tunkuɗa.
Na'am.
Kaga mataimakan su ne addu'a da jajircewa da abubuwa, to da rabo sai kaga abin ya samu.
Gaskiya ne.
In kuma babu rabo, ga garaɓasa ana gani sai dai a Eh.
Masha Allah. Sai a haƙura. Na'am.
Yawwa, sannan kuma nauyin wasu zai hau kansa. Wannan dai shi ne bayani akan takaitaccen bayani akan fassarar mafarkin duwatsu.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah, akramakallahu, bayan mun samu bayani akan fassarar mafarkin duwatsu, masu tambaya kullum suna bibiyan mu suna tambaya. A yau masu tambayar an yi tambaya ne akan auren gidan uku. Ya al'amuran auren gidan uku suke?
To, alhamdulillah, auren gidan ukun kala uku ne su ma.
Na'am.
Shi ma ya kasu kaso uku. Akwai nahisi, akwai muntajizi, akwai sa'idi.
Na'am.
Nahisin shi ne wanda ake samun baƙin talauci sosai.
Subhanallah.
Da asarori, wani ma sai kaga har gidan yari ake kai saboda dukiyar mutane.
Subhanallah.
Ko wani sharri, ibtila'i, gobara, fashi da makami. Sa'idin ma wani lokacin in an yi rashin sa'a yana zuwa da wannan matsala. Duk da shi yasa auren uku ko sa'idin ne ba ma cewa a yi, saboda ko an samu kuɗi sai ya zo da masifa a cikin al'amuran rayuwa.
Subhanallah.
Ko kana motan kawai a zo a ƙwace ta.
Allah ya tsare. Subhanallah.
Fashi da duk gashi shi nan. Wai akwai muntajizi, shi kuma bai kai nahisin matsala ba.
Na'am.
Shi kuma sa'idin bai kai su matsala ba da shi ma fa akwai matsala.
Na'am.
To dukka dai gaskiya a haƙura da shi ya fi.
Na'am.
Dukka komai sa'idancin nahisin aure a ɓangaren harkoki.
Na'am.
A ɓangaren harkokin kuɗi to mukan ce a haƙura.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya sa mai wannan tambayar zai ji ainihin auren gidan uku yadda yake. To akramakallahu, akwai masu wani tambayar again, sunan wannan ma haɗin gwiwa ne. Akwai wani daga Nijar, duk tambayar iri ɗaya ne. Akwai kuma Iliyasu daga ainihin a Sokoto. Suna cewa akwai ainihin a digiri Celsius da suke magana a kansa da kuma ainihin maɗalubanci da awon jalabi, wanne ne ya fi tsakanin waɗannan abubuwa da ake ta magana?
Eh, to, shi maɗalubanci yanda ya fi tasiri kamar zaman lafiya za mu ce.
Na'am.
An haɗa ruwa da ƙasa kaga za su zauna lafiya.
A ƙwarai kuwa, tabbas.
Kurejin turabi da mai.
Na'am.
An haɗa iska da wuta za su samu zaman lafiya.
Tabbas.
Iska da dole sai iska Ya samu wuta za a sami, dole sai wuta ya sami iska za a samu Yawwa.
ya busa. yadda ake so. Gaskiya ne.
Shi kuma musharaka shi ma yana da tasiri, shi kuma tasirin ɓangaren bunƙasan harkoki.
Na'am.
Yana da tasiri a nan.
Na'am.
Amma shi kuma musharakan idan ya rasa awon jalabi, kamar mota ce aka sa mata taya babu noti.
Subhanallah.
Kaga ko da an yi lodi an tafi inda ake buƙata, Ba sa'a ba za ta taya zai fita.
Za ta tafi. Eh, za ta fita. Ƙwarai kuwa.
In aka samu musharaka mai kyau ba awon jalabi mai kyau, to kwatankwacin haka ne. Shi ma sai kaga an rabu. Kuma da awon jalabi mai kyau sinadari ne mai ƙarfin gaske wajen azumi.
Za a daɗe ana yi.
Amma kuma idan shi ma an samu awon jalabi da musharaka ba a samu digiri Celsius ba, shi ma samun kuɗin ba zai kai mai digiri Celsius ba.
Subhanallah.
Wanda ya ka samu digiri Celsius shi gaskiya wasu ma ko da na nisan aure ne za ga suna samun mahaukatan kuɗi.
Na'am. Ko da in dai digiri ne.
In dai digiri ne.
Na'am.
Wasu da yawa. Ko da na nisan aure ne sukan samu mahaukatan kuɗi.
Allahu akbar.
Amma dai an fi so inda zai yiwu ka samu musharaka da awon jalabin da kuma digiri Celsius.
A haɗa duk uku
Ko da matsalubanci bai samu in kuma ya samu shi.
Masha Allah.
Da ya fito gaskiya kafin a ture ba ma mai ture ka. Da ya kafa ka shi zai ci gaba da kafa.
Allahu akbar. Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah. A to masu tagwayen tambaya, insha Allah kun ji da malam ya amsa wannan tambayoyi. A kafin na malam ya sallama da ku cewa ku sani a wannan tasha ta mai albarka ta Mubarak M Sani TRK TV tana gabatar da abubuwa musamman na wannan bidiyo, sannan ko malam yakan ba da ainihin shawarwari na tallafawa ɗan adam yadda za ka yi rayuwa, yadda Allah ya tsaro ka da kuma ƙaddararka. Za ka iya turo wa malam tafin hannunka don ya gaya maka irin yadda ƙaddararka take, a ina ya kamata ka je ka nemi kuɗi, sannan kuma wacce mace ya kamata ka aura. A wannan layin malam yakan yi ƙoƙarin wajen ba da ainihin mutum ya a bashi fam ya cike don sama masa matar da ta dace da shi, sannan kuma mace ita ma takan cike wannan fam ɗin don samun mata mijin da ya kamata da ita ta zauna da shi don samun kyakkyawar rayuwa. Sannan kamar yadda malam yake bayani kan cewa ainihin a duk mutumin da yake da wata cuta wata ta shafi gangar jiki ko kuma fata, to za ku iya yin magana dangane da samun waraka a wannan ɓangaren, musamman masu ainihin a cuta mai karya garkuwar jiki da kuma ainihin masu son su daina ainihin luwaɗi. Duk za ku iya kiran malam ta wannan lambobin da kuke gani ta kafafen wannan talabijin ɗin naku, ko ku yi mai magana ta WhatsApp don samun bayanai akan abin da kuke da buƙata. Abubakar Aran ma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.